Hirar mun ƙara kawo maku da Dogon Sani da kuma na Abu. Barkanmu da wannan lokaci dai dukkaninku.
Barka kai.
Dogon Sani, ya kamata ka gabatar da kanka tun da shi kusan in ce kowa ya san shi. Duk da shi ba sai an gabatar da shi da amma kai kamata ka gabatar da kanka.
Gaskiya ne, to ni ina ƙorafi a dangane da Yawwa, salamu alaikum.
Gabatar da kanka.
Masu kallon mu na duniya gaba ɗaya. Ni ne Dogon Sani. Na yi dambe na bari lallai. To amma gaskiya ina yawan ganin ƙarshen mu 'yan guga da muka yi muka bari.
A wane gefe kai dambe?
Ni a arewa ne dambe, ni Shagon Dogon Sani ne.
Tare kuke da su Nura kenan.
Nura Shagon Dogo.
Eh.
Lallai.
To ni na san Nura farin sani amma ban san ka ba.
Eh, to gaskiya ni na jima da barin wannan harka sosai, amma su wa'annan
Na san Nura tare da su Rabu, Shagon Dogon Sani da sauransu.
Shekara ɗaya muka shiga da dogon dambe da Dogon Auta.
To wani ƙorafi ka zo da shi?
Ni gaskiya ina ƙorafi ne a dangane da ɓangaren tsaye 'yan dambe. Sauran ina kira ga ƙungiya ta Najeriya masu harkar dambe gaba ɗaya, ya kamata ga Allah. Tsayin 'yan dambe suna yin dambe suna bari, wani baya da sana'a, wani ya gama amma yana zaune a gari, kuma garin nan ana dambe kuma ba a san taimakawa jama'a. Tsayin 'yan damben mu akwai wanda suna buƙatar taimako, duk ga ire-iren su Shagon Habu, su Kurari, duk muna ganin su, saboda Shagon Kwarkwata. Duk ƙungiya kuma duk sun yi wa dambe wahala, amma yanzu sakamakon damben ne kamar muna ganin kamar ci gaba ya shigo, kuma alhalin ba ci gaban nan muke gani ba, sakamakon su ba a taimakon su a ɓangaren wannan harkar.
Wani irin ci gaba kenan?
Kamar ci gaba ya kamata a ce akwai wani ɗan dambe wanda ya yi dambe ya bari, ya kamata a ce ana ƙungiya tana kiran shi garin da yake zanne, ƙungiya za ta kirawo shi, idan ƙungiya ta kirawo shi za ta nemo shi. Akwai ɗan ajo wanda ake yi ma mutum ɗan je kana yi ka ne wannan ɗan 100,000, 200,000 ana dunƙula wa mutum ita ya tafi don ya je ya kama business. To amma gaskiya ƙungiya ba su yin wannan abun. Kawai ka ji ƙorafi na a dangane da.
To wace shawara kake ba ƙungiyar tun da ka zaure?
Ni abin da nake ba shawara akan ƙungiyoyin mu na dambe na Najeriya, dan Allah dan Annabi da su juyo kan hankalin tsayin 'yan dambe waɗanda suka yi dambe suka bari, dan Allah dan Annabi a dinga taimaka musu.
So wannan ƙorafi naka zai isa, amma kafin ƙorafi, ya kaji da wannan jimami na rasuwa?
Eh, gaskiya na yi jimamin rashin Autan Bagaya da muka yi sosai. Don gaskiya bango ya riga ya faɗi namu. Duk wani ɗan duniya ma, ba wai ɗan dambe ba ma, in dai kana barin gida kana fita, to ka san amfanin Autan Bagaya, ka san mun yi rashi ba ɗan ƙarami ba. Lallai to ina kira ga duniya gaba ɗaya da Allah dukkanin masoyan shi, dan Allah ya ci gaba da yi mashi addu'a a duk lokacin da ya tuna da Autan Bagaya. Da Allah ina kira ga dukkanin kudu da arewa, gurmaɗa zuwa 'yan kallon mu, dan Allah muna bara addu'a ga Autan Bagaya. Ubangiji Allah ka jiƙan shi, Allah ka gafarta
Shagon Abu, ka ji ƙorafin Dogon Sani. Ya me za ka ce a kai?
Eh, maganar Dogon Sani ya faɗa haka ne. Mu dai mun yi dambe mun bari, kuma mu dambe abin da za mu ce mu dambe ya mana komai. Eh, ya mana komai tun daga mu ba rauni, ba wani cira haƙori, ba komai. Sai dai mu ce mu kawai mun gode ma dambe, mun gode ma Allah, mun gode ma dambe, saboda mu dambe ya mana komai. To mi dambe zai mana? Tun da a ce ka mutum iri na wanda ya kawo kamar yanzu haka ɗan ƙarhin shi da kingin lafiyar shi a harkar dambe, kaga ai zai ce dambe ya mai komai.
Gaskiya ne.
Mu ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Ubangiji masu yi su ma Allah raba su da shi lafiya.
To amma Dogon Shagon Abu, kaman ko kwanakin baya kafin azumi ma ka bubbuga.
Eh, na buga.
Kuma ko yanzu ina ganin ta haɗa za ka iya bugawa.
A'a, wallahi ni yanzu gaskiya na haƙura.
Ko?
Ba zan buga yanzu.
Ga su Autan Skido.
A'a, ai Autan Skido layi abokin dambe na ne. Muna dambe da shi, to amma gaskiya ni yanzu ni kaina wannan sana'a na haƙura ne.
To ka ji ƙorafin shi akan rashin tallafawa da ƙungiyoyi ba sa yi maku.
Eh, kuma haka ɗin ne, amma mu ni ban ma damu da su ba koma kansu ba. Mu dai muna fatan Allah ya kawo mana wani ɗan canji mai alheri wanda ya fi wannan zama alheri. Saboda ita wannan sana'ar tamu ba sana'a ba ce, ko in ce ma dai sana'a rashin sana'a, tunda ita da ƙarfin ka da lahiyar ka za ka yi. Daga inda ƙarfi ya fara jama baya, in kai mai hankali ne ko kuma ka ɗan fara yara suka taso na ƙasa da kai haka suna sabgogin su, to sai ka jaye ka ba su kuɗi, saboda kakka ce wai ka hangen abin da yaro ko ke samu yanzu ka Nuna kai ma dole sai ka same shi, komai lokaci gare shi. Ita wannan sana'a tamu da lokaci ake yi. Yau in lokacin ka ya wuce, to ka yi haƙuri kawai. Dan wani yaro zai taso yana samun wani abu, ka ga kwaɗayin shi, kakka ji kyashin shi, ka ce wai kai ma wannan abun shi zai sa ka tuɓe ka cire yin. Duk irin wannan ya wulaƙanta wa'ansu manyan 'yan damben namu da dama muna gani, wanda suna hangen abin da yara suke samu, suke ganin kamar ko su ma ai sun yi za su dawo su ci gaba da samu. To wannan duk ba shi ba ne ba. Abu in ka riga ka bar shi kawai, ka dangana ma Allah ka bari.
Shago Abu, ga wani rashi kuma da aka yi.
Kai, a bari kawai, mu muka ji mutuwa, saboda Autan Bagaya abokina ne na kud da kud, tun muna yara tare muka tashi. Wurin ɗin mu ina iya ce ma ni Autan Bagaya, Bagon Musa, Shagon Tuwo, Allah Bagon Musa, Allah ya kai shi, Shagon Tuwo, ɗan Gamba Gamba, Shagon Abu Nasara, da abokaina ne. Lalle kan mu wannan rashi mu aka yi mashi, don wannan mutuwa ba ƙaramin girgiza mu na kai ba. Saboda akwai abokan mu an suka rasu dama, ya kamata a ce ma ko dan saboda dalilin su mu wannan sana'a ma gure ita. Kaga irin su Autan Bagaya, irin su Autan Bagaya, su Bagon Musa, kaga duk tare muke da su. Bagon Musa abokina ne ko lokacin da muna yaye.
Dogon Sani.
Dogon Sani mai gidana ne, ni yana sama da ni, wannan ba sabbin mu ba ne ba, yana sama da ni. Amma su Wannan kuma ƙasa da ni yake.
Shagon Lawalin Gusau.
Wanda ne an ka jina lissafa ma Autan Bagaye, ba Hagon Oke, wanda suka rasu.
Waɗanda suka rasu nake lissafowa.
A wanda suka rasu, to ai su annan ai na ji kana ina nuna ma wanda ke mai.
Na gane, eh.
Eh, shi Dogon Sani na gaya ma mai gidana ne, ba zan ce abokina ba ne. Shagon Lawali kuma yaro na ne. Yau amma dai ka ji nisan ɗina, Autan Bagaye, Bagon Musa, Shagon Tuwo, Shagon Abu Nasara, Dan Gamba Gamba, Shagon Dudu, su ne abokaina, ko lokacin da muke yawon dabba tare da su a faɗi nan a tashi.
To, wace ta'aziyya za ka aika ga mutane?
Ni abin da ni zan aika ga mutane, saƙon da zan ba da, Ubangiji Allah ya gafarta ma Autan Bagaya, Allah kuma ya gafarta ma duk wanda ya riga mu gidan gaskiya.
Amin ya Allah.
Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Dan wannan rashi tsakani ga Allah, domin Allah mu aka yi mashi, ba ƙaramin rashi muka yi ba, saboda Autan Bagaye shi kowa ya san hannun Autan Bagaya buɗe yake, ba mai rowa abin hannunsa ba ne.
Amin ya Allah.
Ba kuma magana Dogon Sani hidi ba wai ma ga ɗan dambe ba, ga dukkan mai yawo. In dai kana yawo irin wannan namu na bariki, in ka san Autan Bagaye, ka san ɗane shi, saboda dole ne sai ya mara. To Ubangiji Allah gafarta ma Autan Bagaye, Allah gafarta ma duk wanda ya riga mu gidan gaskiya. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, mun ji daɗi.
Kuma wannan sana'a masu buga ta yanzu, Ubangiji Allah ya raba su da ita lahiya.
Amin ya Allah. Mun da ji daɗi, mun gode da lokacin da kuka ba mu, Dogon Sani. Na gode.